Ke kiran kansa musulmi, wannan tambayoyin gare ku ne. Tambaya na ɗaya shine, menene ya sa shi Annabi Muhammadu wanda kuka yarda da shi, kuka yi imani da shi, menene ya sa na ɗaya kun amince kun yarda da cewa Alkur'ani Allah ne ya saukar mai shi kaɗai, shi kaɗai. Menene ya sa a cikin Alkur'anin ɗin sunansa guda huɗu aka ambata a ciki, ƙwaya huɗu a cikin Alkur'ani?
An faɗi sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam so huɗu ne a cikin Alƙur'ani. Na yadda da wannan maganar. Amma za ka iya gaya min so nawa aka kira sunan Jesus a cikin Bible? Akwai wani chapter ko wani verse da ya ambaci sunan Jesus a cikin Old Testament? Kafin ku fara kama-kaman ku, ku fara lankwashe-lankwashen juye-juyen ku, kafin ku fara canza ma'anona da sauransu, akwai inda za ka iya faɗa explicitly an faɗi Jesus a cikin Bible? Babu. Amsar ka shine babu. Kaga idan kama suna shi ke nuna genuity na littafi, to wannan ya tabbatar maka da cewa gara ma wannan an faɗa su huɗu. Ka gane? Number one kenan. Sannan ba suna aka zo a karantar da ku ba. Menene amfanin ai ta nanata maka suna? A cikin Alƙur'ani mai girma, kar ka manta, akwai chapter guda, sura guda, Suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wannan wanda a cikin Bible babu, daga John waye Hebrew haka za ka yi ta gani, haka sunayen waɗannan dai sahabban su ne suke ƙunshi a cikin chaptocin. Ko Jesus babu a chapters. Sannan a cikin Alƙur'ani mai girma, yanda zaka gane ba faɗin sunan ne ke da muhimmanci ba, an faɗi sunan Annabi Isa a cikin Alƙur'ani sau 25 aka kira shi Isa, banda Almasih, banda ɗan Maryam. Sannan an faɗi ita kanta mahaifiyarsa sau 36. 36 ne? Eh, 36 around, I think. Haka aka faɗi sunanta. An kama sunanta, ba fa mahaifiyar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Asali ma babu sunan mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki. Dan ka gane ingancin littafin, ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya sai da kanshi ba ne, ya zo sai da addinin Allah ne. Annabi Musa sau 130 da wani abu. So abin da ake so ka ɗauka kawai shine darussa da suke ciki, umarni da hani da dokokin Ubangiji su ne amfanin littafin. Abinda littafin ya zo kenan ya faɗakar da ku, ba nanata sunan wani ai ta nanata sunan wani ba. Ka gane? To wannan ɗaya kenan. Mu je zuwa.
Bayan aka tambaya na biyu shine, menene ya sa babu cikakken tarihinsa a cikin Alkur'ani? Domin na san kai Baban Chinedu, Baban Chinedu, misali, daga inda iyayenka da suka haife ka, akwai waɗanda suna nan tare da iyayenka, ko ba haka ba? Sun san tarihin yaya aka yi, waye ne babanka, ya aka yi sun yi aure suka yi zama, ya aka yi har ciki ya shiga har aka haife ka, wani irin rayuwa ne kake yi har zuwa yanzu. Akwai cikakken tarihi wanda ko kai baka bayar ba, akwai waɗanda za su bayar a kanka. To menene yasa babu wannan cikakken tarihi akan manzonku a cikin Alkur'ani wanda kuka yarda da shi?
Amma abin da nake so ƙwaƙwalwarka ta dinga tunawa a kullum shine shi Alƙur'ani mai girma ba littafin tatsuniya ba ne da labarai. Ba zuwa aka yi a ba da labarin Annabi ba. Saƙon shine abin da aka kawo maka. Wannan tambayar da kai ta ƙara gasgata cewa Alƙur'ani ba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ba. Alƙur'ani daga Allah yake. Inda kuke kuskure kenan. Shi Ƙur'ani ba Annabi ne ya kawo shi ba. Allah subhanahu wataala shi wa Annabi wahayi na Alƙur'ani. Ka gane? Saɓanin a ce ai wallafar wane ce. Idan yau ni na rubuta littafi, zan so in ta faɗin abubuwa a kaina. Ka je ka duba masu rubuta su textbooks ɗin nan, su story books, su waye, zaka ga suna rubuta tarihinsu a ciki, suna rubuta labaransu a ciki. An haife ni a kaza, an yi kaza, an yi kaza, gashi gashi ga mahaifiyata kaza. To wannan ba shi a Alƙur'ani. Ka gane cewa Alƙur'ani.
Ba Annabi Muhammad ya kawo shi ba. Author ɗin Alƙur'ani, wanda ya kawo Alƙur'ani, ya ba da biography sa a cikin Alƙur'ani. Ya ce qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi, haka har ƙarshe. Shine Allah, shine mai Qur'anin, kuma shi ya ba da biography shi a wurin. Ka gane ai? So mistake ɗinka, ka ɗauka annabi ne ya zo da Qur'ani, ba nashi ba ne. Saƙo ya kawo na Allah. Duk abin da ka sani ɗauko shi ake, key point ake hitting. Daidai ina ne darasin da ake so ku ɗauka, sai a baku. Ku je ku ci gaba da neman tarihi. Littafin Qur'ani ba na tarihi ba ne. Science ake baku. Science, ayoyi da zaka gani ka gane cewa abu kaza kaza ne. Ka gane? Ba zuwa za a zauna da kai ana gaya maka ai Annabi Muhammad shine kaza shine, ai ba sira ba ne. Ba littafin tarihi ba ne. Wannan ya kamata ka sa kwakwalwarka.
Tambaya na huɗu, na uku dai shine, menene yasa a cikin tafiyansa a matsayin annabi, su waye ne manzanin da ya yi yawo da su suka ba da shaida ga abun da ya yi al'ajibi? In an ce mutum annabi, akwai inda yake nufi. Na san dai ni ba Bahaushe ba ko ni ɗan arewa ne, amma idan an kira mutum annabi, akwai qualities wa'anda ake buƙata da annabi a kira shi da shi. Na ɗaya, annabi za a same shi yana da annabci, zai faɗa abu ya cika. Zai yi abun al'ajibi wanda zai ɗaukaka sunan Allah, zai nuna cewa eh, wannan aikeke ne daga wurin Allah. Allah zai yi amfani da shi kamar yadda kuka ga shi rayuwar Isa Almasihu, yawonsa yana warkar da guragu, yana warkar da makafai, yana yin warkaswa abubuwa na al'ajibi, ya zama cikakke, cikakke wanda za mun yarda da shi akan abubuwan da yake yi. To ni nike so in sani menene yasa babu irin wa'annan game da shi a cikin Alkur'ani.
Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah dan Annabi, kai har kana jira wani ya zo ya ɗauko maka mu'ujizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alƙur'ani? To a cikin Alƙur'ani me kake so a gaya maka? Ƙur'anin sukutun da guda mu'ujiza ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kawo ta a cikin Alƙur'anin. Allah ya saka muku ƙalubale, ku kawo aya ɗaya irin aya na cikin Ƙur'ani, babu. Ku kawo sura, babu. Surori 10, babu. Aka ce ku kawo irin littafin Ƙur'anin, babu. Tun daga nan fa sai da aka zo har aya ɗaya ma ku kawo kun kasa. Kun kasa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa har yanzu nake wani tunani, na kasa gane menene a cikin lissafinku. Wai a ce duk wannan abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo, Qur'anin da kun kasa yin kamar sa har yau, linguistically, scientifically kun kasa yin irinsa, spiritually kun kasa yin irinsa, amma wai kun ƙi yadda cewa an taɓa yin shi a rayuwa, ya taɓa ma wanzuwa. Wai har yau tantama kuke ma babu wani mai suna Annabi Muhammad a rayuwa, ba a taɓa yin shi ba, babu shi fa a Bible a tunaninku. Kun manta da Songs of Solomon, kun manta da John, kun manta da su Matthew, Book of Deuteronomy, duk kun manta da wannan cewa an yi irin su Songs of Solomon ma an faɗi sunan ne direct, amma saboda canji da waye-waye, canjin yare, an ɓatar da sunan. So ishara kuma suna nan a cikin su Deuteronomy, su John ɗin nan, duk an manta da su suma. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan kaɗai bai ishe ka ka gane mu'jiza ba ne wannan mutum? Kana neman wai sai an maka pointing wani mu'jiza a cikin Qur'ani, kan a buɗe ta ma ita Qur'anin karan kanta mu'jizarsa ce. Mutumin da bai taɓa existing ba a duniya gaba ɗaya, ba a taɓa yin shi ba, yake da mabiya billions of mabiya, billions of mabiya, suke kwaikwayon yadda yake sa takalmi, suke kwaikwayon yadda yake tuɓewa, su kwaikwayo yadda yake sa riga, su kwaikwayo yadda yake tuɓewa, su kwaikwayo yadda yake magana, yadda yake zama, yadda yake cin abinci, yadda yake ibada. In ka cire ma ɓangaren ibada da addini, rayuwarsa personally kawai, rayuwarsa, yadda yake ɗabi'arsa, ana nan ana nan ana kwaikwayo, ana bibiya. A haka wai kuma a ce wasu suna nan wai ba su yadda an taɓa yin wannan mutumin ba. Haba, haba, haba! Ai duk mai hankali Ina so ya koma ya tafakkuri, ya natsu. Kai da nake magana da kai yanzu, ina son ka je ka zauna ka natsu ka tuna. Wannan mutumin kuwa ya za a ce babu shi, wai ba a taɓa yin shi ba? Wannan kawai abu dan wannan maganganun da kake kana yi ne kawai, amma dai kai dama can baka kudurta cewa an yi Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, tunda babu shi a Bible. Babu shi a Bible, bata kuma ba da adireshin zuwan shi ba a tunanin a yadda kuka ɗauka. Bayan ga ayoyin ƙararra sun bayar, amma a yadda da wannan ɗin ya zama aiki. To wannan amsoshi kar ma ka je ga malamai wai su baka ansa wannan, ai yan comedy ne za su baka ansa wannan ai. A gane, kar ka wani kira su babanci ne duma an ka je sama. Ka tsaya a yan comedy tukun ka gama da su irin mu. In ya so sai ka tari, sai manyan ku su tari manyan.